Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ganin za ta saka kanta a wani hali, sai Malam Buhari ya yanke hukuncin barinta ta koma makaranta da zaman banzan da za ta yi na jiran Basiru. Wannan abin ya mata daɗi, har ma fuskarta da yanayinta ya nuna. An ajiye batun Ummu Kulsum gefe, a yanzun haka sai shirye-shiryen bikin 'yan matan gidan ake yi. Watan sallar tsoffi. Da babansu Basiru ya je duba shi, shi ne yake sanar masa. Wannan dalili ne ya saka Basiru zuwa ganin gida babu shiri. Ummu ta yi murna da ganinsa, yayin da sauran yara 'yan matan garin suka ruɗe da sake ganin Basirun ya canza fiye da da. Sake zama ɗan gayu, su kansu sauran yaran gidan su Ummu, su Hadiza da su Azima hankalinsu ya tashi. Suka zo suka barbaɗa ma iyayensu zance. Duk da takaici ya kama su, babu yanda za su yi. Sai dai suna ta ma Ummu fatan tsiya, Allah sa a nan gaba ya ce ya fasa aurenta. Wannan zuwa da Basiru ya yi kwanansa 7 shi ne yau zai koma makaranta. Suka tsaya sallama da Ummu ta ɗebo ruwa. Duk hayaniyar yara da matan gidan na sayen taliyar Baba Yalwa da kunun Rashida, Ummu na jiyowa daga sashinsu. Sai dai ko motsi ba ta yi ba balle yunƙurin leƙowa. Ba ta da ko sisi, kuma Baba baya nan, yana Kaduna. Ta san kuwa daga Rashida har Baba Yalwa babu mai ba ta kayan sana'arsa. Motsi ta ji ne ya sa ta ɗago idanunta. Mariya ƙanwarsu ce ɗauke da roba tana ta tururi, da alama taliya ce a ciki. Ta zauna kusa da Ummu tana faɗin, "Umma, kin ga taliyata? Inna ta sai min ta 20. Ni ma ina da 10, na ce a ƙara min." Cikin murmushin ƙarfin hali da haɗiyar yawu Ummu ta ce, "Ai ko na taya ki murna, Mariya." ‘Yar dariya Mariya ta yi kafin ta saka hannu a taliyar tana tsakura kaɗan da ya rufe hannu saboda zafi. Ummu ta ce, "Mariya, ki je ki ɗauko mafici ɗaki sai ki fifita. Cin abinci da zafi ba shi da kyau ko kaɗan." Mariya ta miƙe tana jan majina da suɗe hannunta. "To Umma, tsare min na dawo. Kar ki bari akuya ta ci min." "Ba zan bari ba insha Allahu." Mariya na barin wajen Murja ta shigo, ita ma zama ta yi kusa da Ummu tana cewa, "Wai dama kina nan, Umma?" "Wallahi ina nan, Murja. Yau ba za ki tallan kunun ba ne?" "Ai na rantse ba za ni ba Alkur'an. Ke ma na zo ba ki haƙuri akan abin da jama'ar gidan nan suke miki. Wallahi sam ba sa kyautawa. Sun manta ke ɗin marainiya ce. Umma, wai me yasa da Basiru ya zo baki sake lallaɓa shi ku yi auren ku ki huta da halin banza na mutanen gidan nan ba?" Murmushi Ummu ta yi ta muskuta zamanta ta miƙe ƙafafu yanda za ta ji daɗi. "Kai Murja, ki bar cewa haka don Allah. Ko yaya ba ni da kamar su. Kuma ni wallahi yanzu abun baya damuna. Maganar Basiru kuma ai ba laifinsa ba ne, iyayensa ne suka ce sai ya gama karatunsa. Kuma ni ma ina son na yi karatu mai zurfi don na taimaki ƙauyen nan. Kina ganin babu wata fitacciyar yarinya mace a ƙauyen nan da ta taɓa wuce makarantar gaba da sakandare fa." Cikin hankame baki Murja ta katse ta. "Wai Umma tsaya, kina nufin wata bokon kike sha'awar ƙara yi bayan wadda kuka yi da su Azima? Murja, kina da abin dariya wallahi. To ai ba mu gama ba ma. Dan dai an dakatar da mu ne, amma saura shekara 3 mu gama." "Shekara 3? Kin tsofe sannan, Umma. Ina ga lokacin haihuwa ta biyu," cewar Murja cikin ɗora hannaye duka a kai. Dariya ita dai Ummu ta hau yi kafin ta ba ma Murja amsa Mariya ta dawo. Da haka suka ja bakin suka yi shiru. Murja tana cikin 'yan matan gidan da za a yi ma aure. Sosai Ummu Kulsum take jin daɗin zama da ita don tana nuna tausayinta fiye da sauran yaran. Har taliya da kunu suka ƙare babu wanda ya kira Ummu ya yi mata ko da tayi ne. Bata damu ba, ta je ta duba tukunyar tuwonsu. Ta ga akwai sauran gutsatsari. Tsama ta yi ta zuba miya a kai ta fita ta ɗumamo a inda su Baba Yalwa suka yi girkin kayan sana'arsu. Babu wanda ya ce ci kanki, ita ma bata kula kowa ba. Ta gama ta koma lungunsu ta yi zaman cin kayanta. Yau ta kama Alhamis, ranar da kasuwar Dilau ke ci. Da yamma bayan su Azima sun gama hidimomin suka yi shiri tsaf domin zuwa cin kasuwa, tare da aiken iyayensu na sautin abin da za a siyo musu. Ummu dai na zaune tsakar gida saman turmi. Babu alamar ma ta yi wanka. Hakan ne ya saka Murja da ta fito daga ɓangaren su cikin shirin fita ta banka mata harara. Ummu ta yi dariya tana durowa a saman turmin.
Murja me kuma ya faru da harara haka? Ban sani ba, cewar Murja tana kumbura baki. Ummu ta haɗiye dariyarta ta dafa kafaɗar Murja, sorry sister, wallahi Basir ya hana ni zuwa kasuwa a zuwan nan da ya yi. Kuma ni ma sai na ga ya kamata a ce an wuce wajen tuni. Ke, ni fa ki daina min turanci, ƙila ma zagi na kika yi ban sani ba. Cikin zaro idanu Ummu Kulsum ta ce, na shiga goma. Ni fa na ce ki yi haƙuri ne amma ba zagin ki na yi ba. Oh, to ai abin ne sai da bayani. Kin san mu ba mu san wannan kwalmaɗe-kwalmaɗen na Turawa ba. Girgiza kai kawai Ummu ta yi tana murmushi, halin Murja sai ita. Suna nan tsaye Ummu na gyara ma Murja ɗaurinta, su Nusaiba suka fito suna cikin gayu. Sai wani shan ƙamshi suke da ja musu Hadiza aji. Su a dole wayayyu ne 'yan boko. Kallo ɗaya Ummu ta yi musu ta ɗauke kanta tana murmushi. Azima ta kama yi wa Murja faɗan tana ɓata musu lokaci. Su fa za su tafi su bar su ta ne. Murja ba kanwar lasa ba ce, ta ja dogon tsaki da faɗin, dalla malama yau ku tafi mana. Ko sai aka ce idan kun tafi ba zan gane hanya ba. Ni fa ba Umma ba ce da kuka raina, billahi lazi danƙarar yarinya zan yi. Aikin banza kawai. Babu wanda ya tanka don Murja ba ta raga musu. Idan ma dambe ne jibgarsu take saboda tana da ƙarfinta. Ummu ta ce, ke dai je ki ku tafi don Allah, kin san da wani ya ji a gidan nan sai maganar ta zama wani abu daban kuma. Ƙwafa Murja ta yi ta bi bayan su, Ummu kuma ta koma sashin su don ta yi ko da shara ce. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya, Ummu ba ta jin daɗin zaman amma saboda ta saba ko a fuskarta ba za ka gani ba. Sai dai idan an kai haƙurinta bango ne. Yau ma dai da Ramatu ta kai ta maƙura bayan sun ɗebo ruwa daga rafi. Sauke ruwan ta yi suka hau dambe, ai ko ta yi ma Ramatu jibgar tsiya. Su Azima ne 'yan rabo. Ko da suka dawo gida su Ramatu suka zayyane ƙarya da gaskiya. Babu wanda ya bi ba'asi da maganar Murja da ke ƙaryatawa. Tana faɗin gaskiyar abin da ya haɗa. Babar Ramatu ta saka Lawali yayan Ramatun ya zane Ummu. Shi ko dama haushinta yake ji, ta ce ba ta son shi. Ya ko kama ta ya jibga. Har bayan magariba Ummu na kukan wannan duka. Za ta je gidan kakanninta aka hana ta. Dan matan gidan suna tsoron masifar Inna Laraba, yayar mamar Ummu Kulsum ɗin. Ana tsaka da sallar isha'i yara ke ihun kiran Baban Kaduna oyoyo, Baban Kaduna oyoyo. Wani sanyi ya ratsa zuciyar Ummu don ta san babansu ne. Tana sallame sallah ko addu'a ba ta yi ba ta fito daga ɗakin. Fuskarta ta washe da murmushin ganin baban. Zaune yana shan ruwa da Inna Asabe ta kawo masa. Ga yaran gidan zagaye da shi suna jiran tsarabar biredi da ya saba zuwa da ita. A gabansa ta durƙusa tana jiran ya kammala shan ruwan ta gaishe shi. Inna Asabe sai an taya mata harara take da gargaɗi da ido. Ummu yi ta yi tamkar bata ganta ba, ta ma sunkuyi da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ya gama ya kalle ta fuskarsa shimfiɗe da murmushi, a'a, Ummu Kulsum ɗin baba ce? Fuskar Ummu shimfiɗe da farin ciki ta ɗago tana faɗin, i baba sannu da zuwa. Ya gajiyar hanya? Alhamdulillah Ummu Kulsum, ya hutu? Baba ai hutu ya ma ƙare. Kai kai, to lallai ya kamata ki koma makaranta kenan. Idan lokacin bikin 'yan uwanki yayi sai ki zo ki musu. Idan lokacin 'yan uwanki yayi sai ki zo ki musu. Tunda kin dage yanzu makarantar kwana kike so, wato boarding. To baba, na gode sosai. Ai lokacin ma muna wani hutun. A'a to masha Allah, ina sauran 'yan uwan naki? Ina ga an aike su ne, Ummu ta faɗa da sauri saboda uwar harara da Baba Yalwa da ta fito yanzu ta maka mata. Tana gama faɗa ma ta tashi ta bar wajen. Baba dai ya fuskanci akwai abin da ke damun Ummu Kulsum. Amma ko a washegari bai tambaye ta ba. Sai ma ya shiga yi mata cuku-cukun transfer zuwa makarantar kwana, shi da wani malamin su na firamare ba tare da ta sani ba. Bayan kwana 3 da hakan ya zo mata da albishir har kuka ta yi don daɗi, yayin da takaici ya cika zukatan ahalin gidan. Su Azima suka ce sun fasa auren yanzu makarantar suke so su ma. Ai kuwa iyayensu suka hayayyako musu da jaraba har da cewa ita ma Ummun babu abin da za ta samo sai wahala. Baba ya ce, can ku ganta a ƙwaryarku. Lafiya lau yarinyata za ta je ta yi ta ƙare da izinin Allah. Tsit suka yi, kowa ya kasa motsi, ba su yi zaton shigowarsa ba yanzu. Matan 'ya'ya wato surukansu ko sum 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 kowacce ta fara janye jiki tana nufar lungunta. Baba ma bai sake tofa komai ba ya raɓa ta gefensu ya shige da itacen girki a kansa. Dama daga gona yake ɗauro ice. Wannan magana ita ce ta harzuƙa Baba, a washegari ya saka Ummu ta shirya abin da duk ya dace Da wanda baban ya kai kuɗi aka shirya mata gidan kakanninta. Irin su ƙuli-ƙuli, yaji, soyayyen manja da man gyaɗa, gyaɗa soyayya da dai sauransu. Ganin tafiyar da gaske ne sai Ummu Kulsum ta ji duk babu daɗi, ta shiga share ƙwalla. Tana shiga waje-waje yi musu sallama. Wasu su mata fatan alkhairi, wasu ko har da ɗan habaici. Ita dai bata kula ba, don duk iyaye da yayye take musu kallo. Sai da ta biya gidan kakanninta ta yi musu sallama. Gwaggo Hinde tsohuwa mai ran ƙarfe har da 'yar ƙwallonta. Don tun bayan rasuwar Ɗahara Ummu take kallo ta ji sanyi. Don ba ta da yanda za ta yi ne ta bar ta hannun matan uba. Ana azabtar musu da ita. 500 ta ba wa Ummu tana zabga mata addu'a da fatan nasara. A Zaria suka ida sayayyar kayan da Ummu ke buƙata. Bisa ga jagorancin Malam Muttaka aka kai Ummu makarantar kwana ta 'yan mata. Bayan Malam Buhari da Malam Muttaka sun kai Ummu Kulsum aka gama duk abin da ya dace da taimakon Malam Muttaka. Sai suka yi mata nasiha sannan suka taho suka bar ta da kwasar sabon kuka. Ta sha kuka sosai sai da ta ji har kanta na ciwo sannan ta haƙura ta yi shiru. Malam Buhari bai koma Dilau ba, Kaduna ya wuce don yana buƙatar ba ma garin iska ga kuma hidimar bikin su Azima da ke tunkarowa. Ita dai Ummu Kulsum za ta iya cewa ta yi murna da makarantar ko don cika ma Basiru burinsa. Sannan za ta samu sassaucin uban aikin da take tiƙa a gidansu da tsangwama. Duk da dai tana kewar jama'ar gidansu da su Azima da daɗi babu daɗi dai koyaushe suna tare. A hankali yau da gobe sai Ummu Kulsum ta fara sakin jikinta da sabo da makarantar, har ma da yin ƙawaye. Yau da gobe har komai ya wuce suka je hutun farko gida. Yaran gidan sun yi murna da ganin Ummu, haka ma Murja. Sai wasu tsiraru daga matan gida da dama ba sa cutar da ita, ba kuma sa hana a cutar da ita. A wannan hutu ma bata canza zani ba, don Ummu ta ci gaba da fuskantar tsangwama ga matan mahaifinta. Bata damu ba, don yanzu ta kuma samun ilimin zaman duniya. Ko abu suka yi mata ba sa ganin damuwa a fuskarta. A haka aka shiga shagalin bikin 'yan matan gidan su shida har da su Azima. Ranar bikin Ummu ta sha surutu wajen jama'a. Sai nuna ta ake da baki idan ta gifta, sannan kuma iyayen su Nusaiba faɗi suke Ummu Kulsum ta yi kwantai babu miji. Iyayen Basiru ba sa son ta auri ɗansu, shi yasa suka maƙale da karatu yake yi. Daga Malam Buhari har Ummu Kulsum ba su kula wannan zancen ba, sai ma dangin mahaifiyar Ummu Kulsum ne abin ya dame su. Dan su ma a son samun su ne marainiyar ta yi aurenta ko don hutawa da uƙubar matan ubanta. To amma ya za su ja da hukuncin Allah? Fatansu Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Bayan kammala bikin su Nusaiba, Ummu Kulsum ta koma makaranta ita kaɗai, cewa da cike da kewar 'yan uwanta kuma ƙannenta duk da ba shiri suke ba sai da ta ji babu daɗi. Haka dai ta koma makaranta ba don ta ji daɗin hutun ba kwata-kwata. Sai ma da Baba ya zo ne ƙarshe-ƙarshen za su koma ne lokacin bikin ta samu sakewa. Surutun da aka yi ta mata a taron bikin kuma ya kuma ƙuntata ta. Haka Ummu ta ci gaba da karatunta a cikin aminci. A visiting ɗin farko na shigar CSS2 sai ga Basiru ya zo mata makaranta. Ta yi matuƙar farin ciki da ganinsa tare da mamakin yadda ya canza sosai. Ya zama ɗan gayu, kyawunsa da cikar haibarsa sun kuma bayyana. Duk sai ta ji ta ma raina kanta. Dan nesa ba kusa ba Basiru ya tsere mata a halin yanzu. Ko da ƙawayenta ma suka zo gaishe shi ta ce musu wanda za ta aura ne, ca suka yi ƙarya take yi, ina ita ina wannan Balaraba. Ita dai dariya ta yi kawai. Lokacin da za su je aurenta da shi sa tabbatar da hakan. Tun daga wannan visiting ɗin kowanne visiting sai Basir ya je ma Ummu Kulsum. Haɗuwarsu a gida ce dai ta ɗan yi wuya don duk sanda zai je ganin gida ita tana makaranta. Sanda za ta je hutu shi ma yana makaranta. Bayan shekara ɗaya, a wannan shekarar ne su Ummu Kulsum ke shirin shiga aji shida. Idan ka ganta dole ne ta burge ka, ta ƙara girma da cika. Shi yasa idan ta je hutu ma ba ta yawo kwata-kwata saboda surutu da ake mata. Wai ta zama uwar mata a gida babu aure. Dan a yanzun haka yaran su Azima bibbiyu, wasu ma cikin na uku gare su. Takan yi dariya a duk lokacin da aka jefe ta da kalmar ko da a cikin gidansu ne. Musamman idan ta tuna manya-manyan 'yan matan da ke a makarantarsu. Ita fa duka-duka shekarun nata 17 ne da wasu watanni. Amma saboda sabo ake kiranta uwar mata. Lamarin ƙauyensu sai addu'a. Ta san abin da ya sa ido ya yi yawa a kanta, ita kaɗai ce yarinya budurwar da za ta kammala sakandare. Sai yaran gidan mai gari su Harira, su ko ba ma sa zuwa hutu gida. A hannun yayar mai garin suke zaune a Kaduna. Shi ya sa babu mai ganin su balle a ishe su da surutu.
Wannan hutun da ta je gida, Baba Yalwa har da tsare ta tana duba ta wai ciki gare ta. Dan ta ga Ummu Kulsum ɗin ta yi wata irin cika da buɗewa. Ba komai ya kawo haka ba kuwa sai halittar babbar jiki da Allah ya bata. Dan sam Ummu ba siririya ba ce ba, idan ma ta samu jin daɗi a nan gaba, buɗewa za ta yi ta yi ƙiba. Sosai zancen cikin nan ya ɓata ma Ummu rai, don haka ta yi fushi ta koma gidan kakanninta. Sai da ta yi sati. Dama yanzu ba kowane wahala take jura ba. Dama yanzu ba kowace wahala take jura ba, da an takura mata za ta bar musu gidan ma. Shi yasa suke cewa idonta ya buɗe, ta je bariki ta fetsare. Ɓangaren Basir kuma, a wannan lokacin ne ya haɗu da zankaɗeɗiyar budurwa mai suna Suhaila a makarantarsu. Suhaila ɗiyar manya ce don babanta na da arziki. Ta so zuwa ƙasar London ta yi karatunta, amma sai mahaifiyarta ta matsa a kan ta yi a gida Najeriya. Ba don ta so ba ta amince, saboda ita kaɗai ce mace a gidansu. Iyayenta da ‘yan uwanta suna masifar son ta. An sama mata gurbin zama ɗaliba a nan ABU Zaria, wanda hakan ne ya zama sanadin haɗuwarta da Basir. Tun da ta ɗaura ido a kansa ta rikice, don Basir cikakken namiji ne abin so ga kowace mace. Ya zama
Na gaske, ga kyau ga tsafta da ilimi. Ga shi Allah ya yi sa irin mutanen nan ne masu shegen alfahari da taƙama. Idan ka ga yadda yake yarfa 'yan mata da wani ɗaukar kai, sai ka ɗauka wani ɗan mashahurin attajiri ne ko mai mulki a Najeriya. Ba za ka taɓa yarda ya fito daga ƙungurmin ƙauyen Dilau ba ne ba. Ita kanta Suhaila kallon irin ta 'ya'yan masu kuɗi ta masa da farko, musamman yadda ta ga 'ya'yan manya da 'yan mata masu aji na makarantar da ke nanike masa, yana yarfa su. Sannan abokansa duk 'ya'yan manya ne, kwata-kwata ba ya harka da talaka irinsa. Nunawa ma yake ya fi ƙarfin saninsu. Abin da yake ƙara ma Basir girma da ƙima a idanun jama'a shi ne basirar karatu. Ba ƙaramin ƙwaro ba ne ba wajen brain. Wannan shi ne sanadin da ya sa 'ya'yan manya ke nane da shi. Duk da son Basir ya mamaye a zuciyar Suhaila, sai bata tunkare shi ba kai tsaye. Tamkar yadda sauran 'yan matan ke masa, sai ma suka ƙulla 'yar tsama. Da ta gansa sai ta shiga tofar da yawu da yatsune-yatsune tamkar ta ga kashi, ko kuma ta bula masa ƙurar motarta. Tun abin baya damunsa har ya fara saka shi takaici. Yanda ake girmama shi a makarantar da jan mata da yake a ƙasa saboda kyawunsa, a ce wannan yarinyar ta zo tana masa wannan cin kashin. Sai Basir ya fara biye ma Suhaila, kullum suna cikin faɗa da juna, da jifan junansu da baƙaƙen maganganu. A hankali sai faɗan nasu ya fara komawa shaƙuwa, daga nan sai soyayya. Jama'ar makaranta sai da suka wayi gari suka ga Basir da Suhaima abokan faɗan juna sun ɗinke sun koma masoya. Yau aka yi ma su Ummu Kulsum visiting, amma ko alamar Basir ɗinta ba ta gani ba. Sai Baba ne ya zo mata shi da Inna Laraba. Ta yi farin ciki da ganin su tamkar yadda ta saba. Baba kasa haƙuri ya tambaye ta ina Basiru, don ya saba duk zuwan da za su yi a nan suke iske shi. Ya riga su zuwa. Kan Umma a ƙasa ta ce, "Baba bai zo ba." Baba ya yi murmushi idonsa a kanta. "Kar ki damu Ummu Kulsum, za ta iya yiwuwa wani uzuri ne ya hana shi zuwa. Yaron yana da himma, tun da aka kawo ki makarantar nan yake ɗawainiya da zuwa duba ki. Duk da kuwa shi ma cikin hidimar nasa karatun yake." Kafin Ummu ta ce komai, Inna Laraba ta karɓe da faɗin, "Ai Basiru yaron kirki ne. Ga hankali, ban yi zaton zai riƙe alƙawari irin haka ba. Musamman yadda na ga ya canza yanzu, ya zama ɗan birni na sosai. Ga tsoron zantukan jama'a dilau akan alaƙarsa da Ummu. Kowa faɗi yake ya fi ƙarfinta yanzu." Dariya Ummu da Baba suka sanya saboda furucin Inna Laraba da ta ce ya zama ɗan birni. Furucinta na ƙarshe kuma ya saka zuciyarsu harbawa. Ita kanta Ummu maganar na damunta. Tana dannewa ne kawai da ta ga babu wani canji daga Basir ɗin har yanzu. Bayan tafiyarsu duk sai Ummu Kulsum ta shiga damuwa. Dan dama a irin wannan lokacin idan sun tafi akan bar ta da Basir ɗinta ne. Sukuku ta zama gaba ɗaya, daga ƙarshe ma sai ta koma wata hostel, zuciyarta dai na mata fatan Allah ya sa lafiya ta hana shi zuwa. Dan ita ta fi zargin ko ma baya jin daɗi ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da fatan dai labari yana ƙayatar da ku.